Masu kallonmu a daidai wannan lokaci, Assalamu alaikum, barkamu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na Tattaunawa, shirin da kan zo muku kai tsaye daga wannan tasha ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja, shirin da ya saba gayyato 'yan siyasa da masana ta harkoki ko kuma ta fannoni daban-daban, inda muke tattaunawa da nufin ilmantarwa ko faɗakarwa har ma da nishaɗantar da ku masu kallon mu a wasu lokuta. Sunana Umar M Gombe, wanda na saba jaragama shirin. To a yau a cikin shirin za mu yi duba akan shin ko batun sauya mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima zai yi tasiri a 2027, duk da wasu na ganin cewa zancen ya yi sanyi, amma wasu na ganin cewa har yanzu fa akwai saurari na akaba, domin har yanzu akwai wasu daga cikin manyan mukarraban gwamnati da ke kaiwa da komowa don ganin cewa an canza shi Kashim Shettima, an maye gurbinsa da wani Krista daga arewacin Najeriya, wanda ake ganin wato za a ajiye wancan tikiti na Muslim Muslim. Wasu kuma na ganin a'a, Muslim Muslim din za a yi, amma za a ɗauko mataimaki ne daga yankin da ya fi samar da kuri'u a Najeriya, wato arewa maso yamma. To koma menene dai, za mu duba wannan batu, sannan kuma akwai wasu dambarwa ta sauyin sheka da sauran batutuwa na siyasa, har ma da jadawalin zaɓe na hukumar INEC da ta fitar wanda zai dace da azumin Ramadan a 2027. Akwai kuma batun gobarar nan ta kasuwar Singa, wanda ita ma za mu ɗan shafa mu kuma yi wato taya al'umma alhini bisa ga faruwar wannan jarabawa. To a yau a cikin shirin namu, domin duba wannan maudu'i, mun gayyato masana kuma matasan 'yan siyasa. Zan ce daga can ƙarshe bari in fara gabatar da Abubakar Tolba, wanda yake a masanin siyasa ne, ko in ce mai sharhi kan harkokin siyasa, sannan kuma ɗaya daga cikin masu goyawa shi mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima baya, wato a wannan dambarwa ta siyasa da ake ciki. To Abubakar Tolba, barka da shigowa cikin.
Assalamu alaikum, Malam Umar, barka da wuni.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Insha Allah.
To sai bakonmu na biyu shine wato Honorable Sanusi Mustapha Dan Alhaji, mashahurin matashin dan siyasa ne, kuma shine dai shugaban wannan ƙungiya ta Kanawa 44 Local Government mazauna Abuja, wanda ya sauya sheka kwanaki daga jam'iyyar NNPP zuwa jam'iyyar APC mai mulki. To a Honorable Sanusi Dan Alhaji, barka da shigowa.
Malam Umar, barka mu da wannan dogo gabatarwa. Ka ce kwanaki, watanni da Malam Umar.
Watanni ne ko? To madalla. To a Tolba, bari in fara da kai.
Na'am.
A kwanakin baya ka yi hira da gidan rediyo na BBC inda ka nuna damuwa game da jita-jita da ake na sauya Kashim Shettima. Wato wasu na ganin cewa wannan magana ta lafa, amma har yanzu akwai wani barazana ko kuma kuna da wani firgici ne game da wannan batu, har kawo yanzu ba ku daina batu a kansa ba?
Alhamdulillah, don ma dai ka yi tambaya, amma mu tuntuni na riga na gama da wannan batun. Abu ne wanda ba wai mun nuna damuwa ba ne, mun fahimtar da mutane ne, ba wai nuna damuwa ba ne, don abu babu shi, ta ya za ka damu a kansa? Tunda aka fara wannan jita-jitan nan.
In ba rami Kawo rami in ji.
To ina ramin yake?
Ana magana.
A fadan shugaban kasa ka taba ji wanda ya fito ya ce za a canza shi, ko a fati? Babu shi.
Kwanaki ko minista ta fito ta yi wannan magana, tana cewa muddin aka kuskura aka cire Kashim Shettima, za a iya rasa wannan zaɓe.
Kawai jita-jita ne.
Kenan in bata je a wani guri baya ba za ta ƙare.
To mu dai ba mu ji ba, a hukumance dai ba mu ji ba, a fadan shugaban kasa ba mu ji ba, a fati kuma ba mu ji ba. Ta wurare nan ne in ma za a canza din za su faɗi.
To amma alal misali idan har za a iya canza shi ɗin, me kake ganin haɗarin da zai iya faruwa?
Su dai ba su faɗa ba. To ba za ma iya canza shi ba, don amfanin mutum ake dubawa, wanne irin gudunmawa ya ba wa fati kafin a yi zaɓe. Tun ma kafin ma wannan zaɓen, tun lokacin Buhari, su waye suka kawo gwamnatin Buhari? Yana daga ciki, yana kuma gaba-gaba, an san me ya yi. Shi yasa shi ma wannan shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu ya ɗauke shi, ya ga amfaninsa ne, kuma amfanin nan ba wai gazawa ya yi ba.
Har yanzu da amfaninsa, ba za ma cire shi ba.
A yanzu haka ana ganin cewa kamar ba a yi da shi sosai a fadar gwamnatin tarayya, yana baya-baya da sauran makamantan irin waɗannan.
To, wannan maganganu ne na 'yan siyasa. In ba haka ba, ta ya za ka ce ba a yi da shi? Yawanci ayyukan shugaban kasa ma shi ne yake wakilta. To me ake buƙata?
A waje ba?
A ko ina
ma ba a bar masa ƙasar in za a yi tafiya.
A'a, wannan ba wai kowanne shugaban kasa ba ne idan zai yi tafiya zai bar wa mataimakinsa, ba kowanne ba ne. Yawwa.
Amma wannan shine tsarin mulki ai ya tabbatar da
Ya tabbatar, kuma in ba a bar maka ba din, shi ba bai zamanto laifi ba.
To. To, Sanusi Mustapha Dan Alhaji, wannan dambarwa ta daɗe wanda ta ƙi ci ta ƙi cinyewa. Wasu na ganin cewa wannan fa magana tana nan domin tun bayan barazanar da Donald Trump ya yi na Amerika ake ganin kamar akwai buƙatar ƙasar na a sauya wannan tikiti na Muslim Muslim domin a rage gallazawa Kiristoci a yadda suke cewa. Har ma mun ga kwanan nan ma sojojin Amurka sun sauka a jihar Borno domin taya sojojin mu fafatawa da ƙungiyar nan ta Boko Haram. Ya kake ganin wannan sauyin tikiti na Muslim Muslim?
Ta'awuz billahi samil alim min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Masu kallon mu da sauraron mu a wannan gidan talabijin mai albarka, maza da mata, yara da manya, birni da karkara, ina mana sallama ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Malam Umar, in ana magana gaskiya, in za a yi adalci, gaskiya mataimakin shugaban kasa, ko ya yadda ko bai yadda ba, ko ya sani ko bai sani ba, ko masoyansa na so ko ba sa so, ya tsinci kansa a wata sarƙaƙiya. Kusan dama an ce wai ta inda aka hauta nan ake sauka. Ba cancanta ce ta bawa mai girma mataimakin shugaban kasa Kashim Shettima tikitin samun mataimakin shugaban kasa A kulle-kulle ne na siyasa, Malam Umar.
ba. Cancanta ba. To waye ya fi shi cancanta? Ai da akwai ka san
Ai suna ma da yawa.
In baka mance
ba, ai zonan ne, Malam Umar, da aka ji takarar da Wike bai nasara a PDP ba, Atiku ya samu. Ita kuma jam'iyya mai mulki tana kallon mai jam'iyyar hamayya babba mafi girma lissafin ta yake. Ita babbar jam'iyya mafi girma ta adawa tana kallon lissafin masu gudanar da gwamnati, ya suke lissafin su. So da aka kai takara ta Atiku Abubakar a jam'iyyar PDP a arewa maso gabas, ai shi sanya za ga kafin a kai takara arewa maso gabas, ai an ba da rikon ta arewa maso yamma.
Eh, haka ne.
Saboda a lokacin ana so a ga lissafin mai PDP za ta yi. An kai mataimakin shugaban kasa arewa maso gabas ne domin ana ganin a yi raba daidai na ƙuri'a daga zone din. Saboda an ka kalli masu ƙarfin siyasa a arewa maso gabas, ai ka ce Dan Juma Goje a lokacin baya ɗanyen ganye ko koren ganye ake cewa, da Inuwa Yahaya daga Gombe. A Bauchi kuma duk sun yi weak, manyan 'yan siyasar da ke jihar Bauchi. In ka tafi jihar Yobe, za ga take mulki.
PDP ce ma
Wa sauran kuma 'yan takarar da suke APC kuma duk sun yi weak, irin Adamu Mu'azu yana yi, Isa Yuguda, amma sun yi weak. To in ka kalla za ga in ka je Taraba su waye, in ka je Adamawa PDP, ka gane ai. To wannan yanayin ne ya haifar da Kashim Shettima ne kaɗai yake zaune da gwamnan jihar sa lafiya, ka fahimce ni, kuma daga jihar Borno. Saboda haka lissafi ne ya bayar da takara ga jihar Borno, ba cancanta aka yi amfani da ita ba ko gogewa. Ina ka fahimci ni, Malam Umar, lissafin siyasa ne. Saboda haka to Kashim Shettima da zai kai ma kanshi gaskiya, kamar yadda na faɗa tun farko ne kirari, to da ya ɗauki shawarar da William Ruto na ƙasar Kenya, mataimakin shugaban ƙasa na Uhuru Kenyatta, lokacin da zaɓe ya gabato yake kallon ya kamata ya takara.
Tsohon mataimakin shugaban ƙasa dai ko?
Shiwa?
Na Uhuru Kenyatta.
Yawa, tsohon mataimakin shugaban ƙasa, ya shugaban ƙasa ne mai ci. Yawa, tsoho, haka ne, Malam Umar. To za ka ga ai duk da akwai yarjejeniya da maslaha tsakanin Raila Odinga na babbar jam'iyyar hamayya da shi Uhuru Kenyatta, shi da yake ya yarda, shi ya yarda da kansa ya cancanta. Idan Kashim na ganin ya shirya, ya 'yan Najeriya sun aminta da nagartarsa, ya ɗauki wata jam'iyyar takarar shugaban ƙasa mana. Atiku, ka manta wannan dambarwa fata Kashim Shettima tsoro yake ji. In ko ya jin tsoro, to ya haƙuri da abin da ya same shi.
Shiwa?
Shi Kashim Shettima, wanda duk ya anshi shugaban ƙasa kusan wata 32 yau suna kan mataimakin shugaban ƙasa, so ɗaya na tsautsai ba a taɓa bashi Najeriya a ce sati ɗaya ya riƙe ya kula da ita ba. So ɗaya fa, ba fa so biyu ko so uku ko so biyar ba. Tinubu ya fita a Najeriya ya fi so 50.
Tafiye-tafiyen da yake a ƙasashen duniya, da tafiya hutu, da ziyarar aiki, duka kowace da yi. Wani lokacin ma yana so ya fita, sai ya fara tura kayan Shatima ɗin, sannan shi kuma sai ya bi shi waje. Bai taɓa mai Najeriya ba.
Ba shi ne farko ba, su 'Yar Aduwa duk sun yi haka, Jonathan ma ya yi haka, Obasanjo ma ya yi haka.
Eh, amma a kullum tana bin Atiku, ai daga aka bata kenan.
Amma dai daga bisani ya daina bashi.
Eh, daga aka bata kenan. To ai shine kaga ai shi Obasanjo lokacin Atiku cancanta ce ta ba Atiku mataimakin shugaban ƙasa, shi yasa ya samu fawa. Shi ma na san baya da kore ne. Ina so ka san wannan.
Ta kawo shi a lokacin da ake ganin akwai su Abubakar Rimi.
Ta kawo Atiku mana. Siyasa ce. A'a, ai Abubakar Rimi derby yake da shi Obasanjo, ba za a ɗauke shi mataimaki ba.
akwai Yan jam'iyya ɗaya ne.
Eh, a'a, derby kuma ai sun nemi kujerar tare. Ka gane ma me yasa Rochas Okorocha, Tinubu bai ɗauki Rochas wato a APC 2015? Ai in kai takara da mutum, ka shiga derby da shi kenan a lissafin siyasa. Amma shi Atiku a lokacin ai bai takara da Obasanjo ba. Ka fahimci da Malam Umar ya baya lashe gwamnan na jihar Adamawa.
To, amma bari
Da aka barin sauka, Malam Umar, minti ɗaya, barin sauka. Saboda haka to Kashin Shatima, kamar yadda nake gaya maka, to yanayi ne ya haifar da a yanzu ba shi da aminci a fada shugaban ƙasa, kamar yadda dukkan rahotanni suke nunawa. Babban abin da shi ne da nake ƙara gaya mutane, idan Kashin Shatima zai iya yin tasiri wajen canza zaɓen 2027, shi ne yake jagorantar ɗan takarar mataimakin shugaban ƙasa jiha ɗaya kawai ta jihar Borno a guda shida da ke arewa maso yamma. Da shi da Tinubu sun faɗi a Yobe, sun faɗi a Gombe, sun faɗi a Bauchi, sun faɗi a Taraba, sun faɗi a Adamawa, jiha guda biyar da su ɗin goshi.
Amma in wannan lissafin ne kuwa,
Sai aka a'a, sai aka Malam Umar, ai abin da ake kallo kenan, ai awo ake siyasa.
To ai in wannan ne, shi ma Tinubun kansa ya faɗi a jiharsa ta Amma shi Kashin kuma kace ya ciwo Borno.
Kaɗai ya faɗa ba, ya ciwo biyar ɗin a nufin ɗinsa. A'a, shi a'a, ka gane Malam Umar, Tinubu ya faɗi jihar sa ta Lagos, ya ciwo sauran jihohi guda biyar na zone ɗinsa. Ai shi shugaban ƙasa ko mataimaki, bayan jihar ka, lissafin ka shine zone ɗinka. Idan ya zama to jihar ka kaɗai kake da shi, baka da zone ɗinka, ba a magana ka. To shi Kashim Shettima zone ɗinsa ɗaya gare. Sannan gaba ɗayan ka haɗe ƙuri'unsu, ƙuri'a fa samun 1,080,000 gaba ɗaya arewa maso gabas, gaba ɗaya fa jihar shida. To in APC ta dogara da Kashim Shettima zai kawo masa ƙuri'a miliyan 1, to in ta duba cewa akwai wani kiristan da dan shi kiristan zai samu ƙuri'u, ka fahimci lissafi da Malam Umar, dalilinsa za a samu ƙuri'ar kiristoci a arewa, a arewacin Najeriya miliyan 2 ko miliyan 3. Idan APC ta ɗauki wannan lissafin ta yanke hukunci akan haka, ba ta yi laifi ba. In kuma ta ga akwai ɗan arewa maso yamma wanda zai iya kawo wannan ƙuri'ar miliyan 2 ko miliyan 3, tunda shi Kashim dalilinsa ƙuri'ar miliyan 1 ce da dubu 80 a gabaki ɗaya arewa maso gabas. Atiku Abubakar da yake jam'iyyar hamayya ya ninka su ƙuri'a a zone ɗin, tunda ba zai iya beating ɗin ɗan takara adawa daga zone ɗinsu ba, to bai kamata APC in za a bata shawara ta ɗauki kan Shatima a matsayin wanda zai ƙara komawa ba. Ita kuma jam'iyyar APC mai mulki mafita take nema cewa zaɓen 2027 ba zaɓen 2023 ba ne.
Kana gaba ma barazanar Amurka ba ce lissafin nan?
Eh, ita barazanar Amurka ita take da dalili ƙwaya ɗaya, shine idan jami'in tsaro ya ka ɗauki kayan jama'a, to ka zama tuwo naman wannan jami'in tsaron. Ko da DPO bai gani ba, dan sannan da ya gani, to ka zama tuwon ya zama tuwo da mai na wannan wanda ya ɗauki kayan jama'a. Saboda haka shi Bola Ahmed Tinubu ya miƙe kafa da ya saki jiki ya kama kar yadda yake ganin zai iya yi a siyasar Najeriya. Ya ƙaddamar da saka billboard a gabaki ɗayan titunan birnin tarayya Abuja. Sannan Ganduje yana national chairman, an tafi an yi taron North Central a Transcorp Hilton North Central, sun yi goyi bayan cewa Tinubu automatic ticket. An tafi arewa maso yamma a Kaduna, an tafi arewa maso gabas a Gombe, an tafi kudu maso yamma, duk an yi zone zone, har an tafi Bila, ga Tinubu a zaune, ga Kashin a zaune, amma ana ayyana takarar President Bola Tinubu a 2027 shi kadai.
dai waɗannan,
Saboda haka wannan yan manuniya ce. Sannan wannan kaddamar takarar da aka yi haramtaccen abu ne a tsarin doka da Amurka ta ce kul. Tuni aka yage duka gabaki ɗaya billboard billboard tun daga nan AYA har airport kilomita kusan 45, tun daga Zuba har AYA kilomita kusan 36. Saboda haka duk wannan titunan na birnin tarayya Abuja za ga yanzu babu wannan tallace-tallacen. Saboda haka magana Amurka akwai inda ta yi aiki. Sannan na biyu za
Kafin mu je na biyu, bari in je ga Tolba saboda mu riƙa haɗa hancin tafiyar. Tolba, ana Sanusi da Alhaji yana magana cewa shi Kashim Shettima ba ma dan cancanta aka ɗauko shi ba, lissafi ne kawai na cewa ɗan takarar a jam'iyya, babbar jam'iyyar hamayya ta PDP ta tsayar da ɗan takara daga wannan yanki, shi yasa kawai aka kawo shi, amma duk da haka kuma bai taɓuka komai.
To alhamdulillah, shi idan za ka yi magana, in abin da baka san kan shi ba ne za ka yi magana, to kuskure ne zalla za ka yi a ciki. Shi yana maganganu ne abin da bai san ma kansu ba, shirme ne zalla.
Yaya suke?
To menene cancanta a siyasa? Me za ka ga a jikin mutum wanda za ka ce ya cancanci a ɗauke shi a A mataimaki wanda ba Kashin bayi da shi, menene?
Ana nufin kamar akwai waɗanda suka fi shi gogewar siyasa a wannan.
Suwaye? Suwaye? Me wanne irin gogewa ne?
Babu su.
Babu shi. Ni ban ga ko mutum guda ɗaya ba wanda yake da capacity.
Duka yankin arewa maso
Bari in nuna maka yadda ba shi Kashim ɗin ya fi su cancanta.
To, mu je, bismillah.
Idan ka lura, tunda aka fara siyasa 99 ya zuwa yanzu, ba taba neman kujerar mataimakin shugaba kasa ba sai a nashi. Me dalili? Shi ya fito da
Ban ji wannan ba. Ai Atiku ya taɓa yin mataimakin shugaban.
Wai ba mai nema lokacin zangon.
Ba mai neman kujerar mataimakin shugaban kasa.
Babu wani mai nema.
Ai na shugaban kasa ne ake nema. Ba taba magana akan kujerar mataimakin shugaban kasa sai a wannan lokacin.
Cancanta ba.
To me dalili? Kawai iya shine ya nuna kujerar mataimakin shugaban kasan, suka san madadin mataimakin shugaban kasan da ya nuna alaman amfanin mataimakin shugaban kasa, kuma da gogewa da yadda ya karɓu a duniya.
A duniya.
Yawanci ayyukan shugaban kasa shi yake yi. Suka gani kaman kujerar mataimakin shugaban kasa ma kamar na shugaban kasa, kallon da suke yi suke yi wa kujerar nan.
Ai sai ku ɗauko jam'iyya, sai ku ɗauko jam'iyya ku gwada.
Ba wai rashin cancanta ba ne. A shi Asiwaju, wani ne ya ba shi shawara ka je ka ɗauki Kashim? Bai san siyasa ba ne ko ba da lissafi? Wannan shine iya lissafin.
To amma
Kashim ɗin ɗauka Kashim ɗin nan shine lissafin ma.
Ɗaya batun da ya ce jihar Borno kaɗai ya kawo a waɗannan jihohi guda shida, duk da dai akwai jihohi uku ko da Bauchi da Adamawa da Taraba duka jam'iyyar PDP ɗin ce, wannan duk babu.
Har Adamawa duk PDP ne.
Shine na ce da Bauchi da Adamawa da Taraba. To amma ya kasa samun hatta Yobe.
To Mala Umar, bari in baka misali. Ai duk tunkahonka, in baka karbo a gidanka ba, raguwan gidan kusan shirme ne. In wannan ne lissafi, shi shugaban kasa jihan shi ma bai kawo ba fa. Ai a kan ka kawo wasu wurare biyar ka tsaya a kan ka kawo wasu wurare biyar, gara ka kawo naka guda ɗaya nan, ka nuna kai fa mutum ne a inda kake.
Shi ma Buhari bai kawo jiharsa ta
Wannan shine lissafi.
Kai ya fi maka akan yadda a Tinubu ya yi na ya faɗi a jiharsa amma ya kawo sauran jihohi.
A, ya fi. Ya fi. Ya fi. Ai abun kunya ne ka faɗi a jihanka. Yanzu a ce ni a bani in je in kawo Maiduguri ko waddina, in je in faɗi a waddina ko a wurin mazabana, in je in faɗi, in je in kawo wasu mazabu, me amfaninsa? Gwara na kawo nawan. Wannan shine abun dubawa.
So
Wai ba wai ka faɗi sauran jihohi, ka faɗi ka kawo naka.
bari mu Bari mu karasa ɗaya kalubalen kafin mu koma, duk da ka yi bayanin a wancan a zubinka na farko a batun rashin miƙa masa ragamar ƙasa idan Tinubu zai tafiya. Da Alhaji ya ce ya fita ya kai sau 50 ko da wani abu, amma ko sau ɗaya ba taɓa ba shi ragama ba.
Da kusan bakwai.
Wannan kamar ba gazawa ba ce?
Ba gazawa ba ne. Wannan ganin dama ne na shugaban kasa fa.
Ra'ayin Na'am.
Ba da shi aka fara ba fa, ba shi ne faro ba. Kuma yi mulkin ba gama aka yi ba, yi da saura har yanzu.
Ba gama ba.
Ba gama ba yi, ko shekara 3 ba yi ba fa. Ka san fitinsa na gobe zai bashi. Eh?
To kuna kyautata zato kenan.
A sosai ma.
Haka ne. To dan Alhaji, kusan ina jin Tolba ya amsa waɗannan.
A'a, bai iyawa, ko Kashin bai iya amsawa.
Eh, bai iya amsa.
A to ai gaskiya ce ba ta so. In sun isa suna ana son su su ɗauki jam'iyyar SDP ba.
Amma kai ma kanka ma bari ma A, bari Tuni zan yi
Fahimce ni, Malam Umar. Tambayar ka ne, share fa na basu. Na ce suna ganin ana son su. Sun ƙware, sun goge, sun cancanta.
Na ce zan yi Zan yi maka tuni ne ai.
Ga SDP da muna masa talla. Mai doki sun karɓe ta su
Ai shi bai samu matsala da jam'iyyar APC ba, hasali ma.
To za mu yi da SDP.
Malam Umar, mutane ba su masa gaskiya.
Da shugaban kasa ba mu samu matsala ba.
Shi Tun takarar Tinubu
Ya samu matsala ne da APC?
Ba mu samu ba.
A cikin ta ba yake yanzu ma ai.
A, Ba.
A Barnan ma a raba take. A APC ba a Borno.
APC.
Shi ya sani dan Borno.
Ya samu matsala da APC, gwamnan sa
A, babu, babu.
A'a, yanzu ta raba ai.
wannan
Takarar gwamnan 2027 a jihar Borno. Malam Umar, inda Kaftan TV kana nan, kana program, kana jagorantar ta a matsayin shugaba. Shi dan Borno yana nan. A bani wata 6, yau muna watan 2, watan 8, August, lokacin an gama primary election. Za mu zo a lokacin, idan bai kumfar baki ba, akwai ɗan takarar da Kayan Shatima ya rantse shi ke so ya gaji Zulum. Akwai ɗan takarar da Zulum ya rantse shi zai gaji shi a cikin makarrabansa.
Har da rantsuwa?
A to ai shi ne alƙalman ka na zaɓe na siyasa ka.
Ma'ana duk sun rantse ko ko dai kai ka faɗa?
A'a. Alƙalman sun rantsar da cewa su ne za su takara.
To,
Domin shi Kashim akwai wanda yake shi ne sanatan Borno Santar wanda ya gaji kujerarsa, shi ya san shi, shi Kashim ke so. Sannan akwai ɗan takarar gwamna. Saboda haka, Malam Umar, ka gane lissafin Son zuciya in dai an gina shi, ka jira ƙarshen sa ba farkon ba. Shi son zuciya a farko fa daɗi gare shi, amma zai yanke lokacin da ba a shirya ba. Saboda haka ni ina so in gaya maka, dan uwana, a jam'iyyar APC tamu ce, kuma da Kashin Shatima da President Bola Ahmed Tinubu da shi Zulum ba su girme na APC ba.
Dama tulin da zan so in
Sanda aka kafa APC aka shiga, sannan na shiga. Rana ɗaya muka shiga jam'iyyar APC da su.
Amma kai ka fice ai.
A'a, to ai ni ka san Malam Umar, na ga wahala ai ni sai in gudu. Su ba ai rigar kariya gare su ta mulki. Ka gane, Malam Umar? Bari in kai ka, Malam Umar. Shi tun da President Tinubu ke so ya takara shugaban kasa, ba a taɓa dambarwar takara irin tasa ba. Dalili shine shi minority ne a kudancin Najeriya. Musulmi ko a wani jam'iyya yake a kudancin Najeriya minority ne.
Wato shi ne marasa rinjaye.
Shine marasa rinjaye a kudu. In zai ɗauko kuma marasa rinjaye a arewa Kirista, to minority plus minority.
Amma yanzu kuma Zo ai ka tabbatar da cewa in an samu Kirista mai kyau wanda zai
A'a, kuma kamar an samu Malam Umar. Eh, to ai shi tunda Kashin ɗin ba zai iya cin zone ɗinsa ba.
Wanda zai kawo middle belt.
Ka fahimci Ai shi ni ma haka na faɗa, na ce in yafi saka kalli wannan dalilin ga ɗan takarar da za ta ɗauko mataimaki bai da capacity cin zone ɗinsa. Ka fahimci da Malam Umar.
To yanzu ambata mana ɗaya wanda kake ganin akwai sunayen Yakubu Dogara, akwai Lalong, akwai Rabaran Hassan Kuka.
Ai so Kiristoci sun dunkule kamar ƙuri'unsu kusan an ga sun fi Peter Obi kusan kashi 90 na kiristocin arewa. To wannan kashi 90 ɗin ka lissafa ta, ta kai ƙuri'a kusan miliyan 2.700 tasu. Idan kuma in sun cimma matsaya, domin an ji an ci a zama da su ne, rabaran shi wannan na Kaduna, Archbishop Matthew Kukah da ke zaune a Sokoto, da shi Dogara, da shi Christopher Musa da kuma gwamnan Plateau Dabuwan, ka in ka haɗa kusan mutum hudun nan, rawanin na yawo a kansu. To duk in maslahar Kiristoci sun yarda cewa a ɗaukan musu ƙwaya ɗaya, ka fahimci lissafin ƙalubalen shi ne mafi yawan musulmai su kuma za su ga cewa ba su da wakilci daga wannan fada shugaban ƙasa, za su ɗauka ma kansu wata makomar.
Za a kwance ɗamarar Peter Obi.
Amma ina gaya maka, ita APC a matsayinta na jam'iyya, idan kan Shatima bai da capacity cin jihar Yobe, bayan fa jihohin da ya ci guda shida da yawa wakilci jam'iyyar APC, ƙuri'a fa miliyan 1 ce da dubu 80. Ka gane, Malam Umar, in wannan lalacewa za ta zama a hannun Kashim, kuma tun da zama mataimakin shugaban ƙasa bai fito da wasu slogan ko wasu manufofi ko wasu ayyuka na raya ƙasa na arewa maso gabas.
Ai Duk aiki ɗaya ba tikiti ɗaya ba ne da na Kashin ɗin da na Tinubu.
Shiwa. Malam Umar, ba ga abin da lokacin wannan Usman je ba ne lokacin Buhari ko fita yayi ana ganin sauƙin dala tana kare, wato ana gane sauyin. Ka gane, Malam Umar, har matakan cire Lawan Daura.
Yanzu har za a iya cewa to ai an bar masa ƙasa ne.
Eh, to ai ba capacity kenan wannan, shi ba za a yi ban mai ƙasa ba.
A'a, ai ra'ayin shugaban ƙasa ne.
Da bai da capacity ban masa ne.
Amma ai shi ma na Madisambo ba a taɓa bar masa.
Ai na musamman shi ma alfarma aka yi masa. Duk dan alfarma za a mai ƙasa. Malam Umar, ka kasa gane yare na. In mai bayani ba hina warware ba. Duk wanda aka yi mai alfarma aka ba shi kujerar vice president, ba za a mai ƙasa ba. Amma wanda yake cancanta ne da capacity yasa aka ɗauke shi, dole abin mai ƙasa, dole abin masa ƙasa. Amma kan Shatima alfarma aka yi masa.
Tolba, minti 1 kafin mu tafi hutu rabin lokaci. Minti 1 akan abin da ya faɗa yanzu.
To, ba maganarsa na farko da ya ce wai a bashi wata 6 a jira, to ko shekara 6 ne aka bashi, mu irin siyasan mu siyasa ce ta mutunci muke yi, ta biyayya muke yi. Ba za ta jin kan Zulum da Kashin ba.
To ai Ai an ji tsakanin Zulum, an ji tsakanin Kashin da Ahmadu Sharif.
Har a gama mulki. Ba wai wai
Kowannen su yana da ɗan takara na gwamna.
A wannan shi yake faɗi, mu ba mu sani ba. A yanzu dai a hukumance ko a matsayin a Borno, ba ce wai wannan Kashim yake so, wannan Zulum yake so, babu shi. Kawai dai akwai manya-manyan 'yan siyasa wanda suke da magoya baya da suke tallata wannan shine ya dace, wannan shine ya dace. Ba magana wannan.
Amma ba wai Kashim ne da Zulum suke.
Ya san gaskiya.
Babu, babu.
Ai rufiya suke.
Wannan babu.
Ya san gaskiya.
Wannan babu.
To bari mu je hutun rabin lokaci.
Wannan babu.
Masu kallon mu, da fatan kuna biye da mu kuma kuna kallon yadda wannan fafatawa take kasancewa tsakanin matasan 'yan siyasa guda biyu. Abinda zai baku mamaki, dukansu 'yan jam'iyyar APC ne, amma sun saɓani A wannan karo, wato Honorable Abubakar Tolba da kuma Honorable Sanusi Mustapha Dan Alhaji.
Ni na fi son APC da Kashim.
Za mu dan tafi hutun rabin lokaci, idan muka dawo shirin zai dora. A dakacin.
Haka yake, masu kallon mu, barkamu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci. Muna tattaunawa ne akan batun sauya Kashim Shettima da kuma wasu batutuwa na dokokin zaɓe a ƙasar da makamantansu, duka dai a dambarwar siyasar 2027. Muna tattaunawa ne da Abubakar Tolba da kuma Honorable Sanusi Mustapha Ɗan Alhaji. To malamai, barkanmu da dawowa.
Malam, barkanmu da wannan lokaci.
To Ban sani ba ko bari mu tafi zuwa ga batun jadawalin zaɓe da hukumar zaɓe ta INEC ta fitar, wanda yake nuna cewa za a yi zaɓen shugaban ƙasa a ranar 20 ga watan Fabrairu na 2027. Za a yi kuma zaɓen shugaban ƙasa da wato 'yan majalisun tarayya.
Majalisun tarayya.
Za a kuma yi na gwamna da na 'yan majalisun jihohi a ranar 6 ga watan Fabrairu, daga watan Maris. To amma wasu na ganin ko kuma alkaluma sun tabbatar da cewa za a yi wannan zaɓe a cikin azumi. An yi ta kiraye-kiraye, har ma yanzu akwai wani yunkuri da majalisa take yi na ganin cewa ta tilasta INEC ta ɗauki matakin canza waɗannan ranaku. Kai ya kake ganin? Amma na ga wasu ma suna cewa ai babu damuwa, akwai jihohi a ƙasashe da yawa na musulmi ma an sha yin zaɓuka lokacin azumi, wannan ba wata matsala ba ce.
To gaskiya za a iya cewa ba matsala ba, amma kuma in ka duba yadda yanayin mu a wurinmu yake yanzu ma, ga kusan azumi saura kwana 3, irin yadda ake rana, ko yawancin Najeriya ma ba inda aka fara ruwa. Ga to gaskiya wannan zai kawo mana damuwa, akwai wahala. Shi zaɓe kuma wani lokacin ka je ka fita wurin zaɓe, baka yi zaɓe ba sai ka kai awa 3, awa 4. To zai ba mu wahala gaskiya. Ya kamata da ya canza lokacin nan ya zama to lokacin da muna shan ruwa, muna cin abinci da karfinmu a jikinmu, don mu je mu wuni akan zaɓe.
Akwai ma wani take da ake na cewa a kasa a tsare.
a tsare, A raka ba.
Kuma a jira.
To a jira.
Kaga azumi duka zai
To kaga duk za mu yi, kuma zai ba mu wahala sosai gaskiya. Muna buƙata lokacin.
Da Alhaji, Wasu na ganin ita kanta hukumar zaɓen ma ta fara nazari na yadda za ta duba yiwuwar canza wannan rana, amma akwai waɗanda suke ta matsa lamba cewa ai Indonesia ma, wanda musulmi ne kashi 99 cikin 100, ta yi zaɓe, ta taɓa yin zaɓe cikin azumi. Ƙasar ya Pakistan ma ta taɓa yi, ƙasar Egypt ta taɓa yi, amma me zai hana kullum da an yi magana a Najeriya ne sai a ce ba zai yi ba? Kai ya ka kalli wannan matsala?
To bari in fara ba da ansa akan tambayar ka, sai kuma in maka faɗi fahimta ta da ra'ayina. Ƙasar Indonesia ina ganin ba su da zafin rana kamar yadda Alan Gubure ya faɗa, kuma guraren zaɓen nan da air condition da AC da komai.
Ba irin
Kamar muna cikin stadium ɗin yanzu, an ce da ai zaɓe a nan, ina matsala take a nan, Malam Umar? To kai baka inganta gurin ka ba, wani ya inganta nashi, sai ka ce wani ma ya taɓa yi, bayan kai ɗin ba wani ba ne, bayan kai ka bar ƙasar a durƙushe. Makarantu, ɗalib ɗan firamare, ɗan sakandare a arewacin Najeriya dai, kusan da kudancin ma, bai rayu da AC bai san AC ba, ya je birni ko ya je makarantar kuɗi ko jami'a zai iya jin air condition ma. Misali ba nake baka, wuraren zaɓen namu dai ba su ne cibiyoyin makarantu, Malam Umar? To wannan kenan. Na biyu, a gaskiya ina takaicin Najeriya sosai da sosai, saboda in ban da ma dan abin da ya faru a satin nan da ya dan dawo min da ƙarfin gwiwa ta, da sai mu ce mun haƙura da Najeriya, an sai da ita kuma an ba wa shugabanninmu kuɗin, saboda haka 'yancin mu an saida.
Me yasa?
Saboda yadda aka zo da gyaran dokar zaɓe, abin da aka fara buga cewa za a yi zaɓe a Nuwamba. Daga Nuwamba aka sanar sakamakon zaɓe, wanda duk bai yadda ba, Disamba, January, February, March, April zuwa May ɗin wata 6 za a je kisa kisan kotu da ai a ƙare. Duk wanda aka rantsa a gwamnati ba kuma ya fuskantar shari'a, bari tana amfani da kuɗin gwamnati domin ya sai alƙalai da manyan lauyoyi. To kaga da an cika wannan ajandar, to da sai mu ce shugabanninmu walda kun kawo wani gyara. Ɗaya kenan. Na biyu, an so zaɓen nan ballot paper ɗin nan guda biyar ce. Wai wani irin mentality gare mu ne, wani irin kamar tunani ne da ƙwaƙwalwa da muke da shi na rashin sanin ciwon kai, da za a kashe naira biliyan 100 kusan 870 akan maganar gudanar da zaɓe?
Kusan triliyan.
Kusan triliyan 1. Me yasa ba za a hau layi ko a tura maka a waya da 'yan takarar gasu nan, ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, ka daddanna kai green, gashi nan?
Yadda ake a Amurka.
A Amurka, ga jam'iyyu nan, list ɗinsu, ga 'yan takara nan. Kawai ina zaune a nan Kaftan TV ran zaɓe, in na ga dama kawai sai in je in shiga application ɗin, kawai sai in zaɓa. Misali, wasting ne a ce sai an sati 2 distance tsakani.
Ballot paper ɗin nan guda uku ake bayar zaɓen shugaban ƙasa. Me yasa ba za a ba da biyar ɗin ba ne? A danka min guda biyar ɗin in gama mana. Wato kuɗaɗe ne ake so ta ƙarfi da yaji sai an halartar da 'yan ƙasa miliyan 230 ko 250 da suke rayuwa a Najeriya zuwa ga mutum bai fi wannan fa masu sharrin. In ka dunkule su ba su mutum 10,000 ba. Ministocin nan, sanatocin nan, 'yan majalisar tarayya, kwamishinoni, ciyamomi, duk in ka dunkule su guri ɗaya da kwamishinonin 'yan sanda da IG IG da in ka dunkule su ba su mutum 10,000 ba. Su ne sharrin Najeriya. Su ne suke tiriliyan ɗin da ake bajet ɗin ta 50, 40, suke juya gabas ta koma yamma, su juya arewa ta koma kudu, su juya gabas ƙasa ta koma sama. Haka suke jujjuya abubuwa. Ma'aikatan nasu ne, bajet ɗin nasu ne, kamfanonin nasu ne, makaranta, komai a Najeriya mai kyau su kaɗai ke da shi. Al'ummar Najeriya suna fama, sun kwanta ba su ci abinci ba. Wani ma an kai maganar zaɓe ko siyasa, yana kallon ka mutumin kirki, daga ka ce mai jam'iyyar siyasa, ka ce mai kana siyasa, ka kulla gaba da wani. Saboda shugabannin sun lalace, wadda babu wasu shugabannin da suke ƙarya, suke riƙe da amanar ƙasa kuma lalatattu duk duniya kamar na Najeriya. In dai an kira wannan shugaba, ka ga mutum tafiya mai kyau, exercise ba zai iya yi ba, amma kuma shugabancin Najeriya ke kowa da shi, ya kwashi kuɗin jama'a. ‘Ya'yansa ma da ma zai kawo mana ɗansa. Dukkan manyan shugabannin nan da suna ƙaunar Najeriya da gaskiya su kawo ‘ya'yansu, ‘ya'yansu za su iya. Domin sanda shugaban Najeriya na farko da muke sha'awa, muke buga misali da su, sanda suka samu dama kamar shekarun 'ya'yansu suke. To ya mutum shekara 70, 80, Atiku Abubakar magana ake ta shekara 1946 aka haife shi, shekara 80 kenan a duniya daidai. Bola Ahmed Tinubu shi ma zai 80 ɗin nan, misali fa nake baka, a ce yan 80 80.
A shi Tinubu bai kai 80.
Eh, an rubuta 76 ne ko da bakwai. Amma suna ganin cewa abokanninsa, Tinubu ma Obasanjo ya ce abokinsa ne. Amma da Malam Umar, mu dawo magana da muke shi ne.
Ga hotunansa yana gwamnan matashi.
Kana ji Malam Umar, Mu dawo magana da muke shi ne. Zaɓen Najeriya, Allah ka taimake mu, masu kallon program ɗinmu su cire hassada ko munafunci ko wariyanci irin na arewa kudu ko addinanci, mu ɗauko ɗan Najeriya sahihi mu yanta Najeriya. Domin in dai wannan wata 12n ta zo mana a hannun hagu, Allah na tuba, mun yi zaɓen hannun hagu tun 1999, 2003, 2007, 2011, 2015, 2019, 2023, duk gabaki ɗaya an rubuta Najeriya. To wannan damar mu kusan ta ƙarshe ce. Idan Allah ya taimake mu muka yi kyakkyawan niyya, muka zaɓo shugaba sahihi wanda za mu ba amana Najeriya, to za a kula da wutar lantarki. An yi nisa a duniya, an gama matsalar wutar lantarki, mu ne muke cikin ta. Matsalar ilimi da ingancin firamare, sakandare, jami'a, duk duniya an yi nisa, mu ne muke cikin matsalar. Malam Umar, an yi nisa ɓangaren asibiti da kayan aiki, mu ne muke baya. Maganar tsaro, wani mutum ya kwaci wayar wani ko ya ma wani laifi ko ya ɗauki wani ya kai shi daji, duk duniya ba a yi, mu kaɗai muke yi. Duk waɗannan matsalolin, shugaba tsayayye guda ɗaya da za mu haɗa kai mu cire bambanci da neman abin duniya a hannu kawai, ya bani kuɗi in sai gida, in yi aure, in je Saudiya, in je Dubai, in je America. Mu ɗauki shugaban ƙasa sahihi wanda Najeriya ce ta ɗaya a gurinsa, ba America ba. Najeriya ce ta ɗaya a gurinsa, ba abokanninsa ba. Najeriya ce ta ɗaya a gurinsa, ba 'yan barandansa ba. Lokaci guda, wannan wata 12 shine ragowa da ya rage mana mu sami 'yanci. Amma a yanzu a Najeriya maganar 'yanci a baki yake, a gidan talabijin da rediyo ake tattauna shi, amma 'yanci ga yadda za a ceto Najeriya a aikace, zero.
To, Tolba, bari in ja ka zuwa Borno kafin mu naɗe tabarmar shirin nan, mu shiga mu ga irin a sabon zubi da kuma dambarwar siyasa da ke faruwa a can a gabanin wannan zaɓuka na 2027, domin abin da yake faruwa a gabas ta arewa maso gabas in baki ɗaya, in ka cire jihar Taraba, duka waɗannan jihohi guda biyar ɗin gwamnoninsu suna kammala mulki ne za su miƙa waɗansu. Taraba ne kawai yake neman wa'adi na biyu. Ya kake ganin takun Borno, duk da dai ɗazu Sanusi Ɗan Alhaji ya fara cewa akwai rigima a ƙasa?
To, yadda yake faɗi akwai rigima, babu wani rigima. Kawai dai a shi Professor Babagana Umara Zulum bana zai gama insha Allah, inda rai da lafiya.
Allah sa da Dalori ya gaje shi.
Wannan shi kuma wannan wani abu ne daban. Mu mun san waye idan ya gaje shi zai kawo ci gaba.
zai kawo ci
Dalori ɗan kishin ƙasa ne, Malam Umar.
Shi muke dubawa.
Bari ya sauka.
Ai Dalori, in ma ka ce Dalori ne, mun na fi ka sanin Dalori, tunda na yi kusan shekara 20 da shi tare muke, na san shi. Idan kuma aka zo batun a mutum ya faɗi gaskiya wa ya dace ya gaji Zulum, to gaskiya muna tare da Senatan Borno Central.
Yaron Kashim din kenan.
Yawwa.
To akwai
Wane? A'a, ina zuwa da Alhaji. Wane ne sanata na tsakiya?
Sanata Kaka Shehu Lawan San masu sassaka alheri. Shi yana ganin kamar yaron Kashim ba wannan ne kadai ba. A sanatan wanne irin amfani ya yi wa Borno?
Me ya yi wa Borno?
Yawwa, shi ya tsaya a majalisa sai daka muka samu a Premier University ne kome a Bama. Shi ya kai mana, yanzu haka ana kan ginawa. To wannan kaga ci gaba ne. Idan aka lissafa sanatocinmu gaba ɗaya, ba wanda ya kawo mana irin wannan ci gaba wanda har jikoki za su amfana, ba ma iya Borno ba, gaba ɗaya Najeriya ma, ba ma iya Najeriya ba, har ƙasashen waje ma za su iya karatu a wurin.
Zulum baya son sa.
Wannan babban ci gaba ne na ɗaya. Kuma na biyu, idan aka koma ɓangaren kula da mata wa'anda yake ba su jari suke juyawa, a duba mata sama da dubbunai wanda suka samu Firiji sana'an hannu, masu keken dinki, injin din markade, injin din noman rani, wannan duk ya raba wa mata.
Wanda ya taimaka ya ba su. Ya raba,
Kuma kwanan nan ya tara matasa mutum 100 ne ko 300 ne, su ma ya ba su dan jari wa'anda dai za su juya. Kuma shine mutane wanda suke ba da shaida a kansa a irin biki ko mutuwa, in dai muddin an sanar mishi zai aika hannu. Kuma local government din da yake wakilta, ba inda bai je ya yi musu wani aiki ba.
Duk da matsalar tsaro
Har da matsalar tsaro. Wallahi kauyukan da mawanda ka shiga da kyar ma ya je ya daza musu sola da wani abu da wanda za su haskaka garin. Ya yi aiki gaskiya, mutum ne sayayye.
Da wannan kuke ganin kamar ya fi cancanta.
Da wannan muke ganin ya fi cancanta gaskiya.
Malam Umar ba In dai ka ce Zulum a minti ɗaya, a'a, in ka ce Zulum ya kawo gwamna.
Shi kuma muke fata.
A'a, ina zuwa, ai za mu je jihar Kano ne.
Ai ni ina son Zulum ɗin tunda suna shiga Kano, mu ya mun shiga Borno.
Saboda
Ai ka'idar, Malam Umar, suna shigowa Kano su ce ga suke so a takarar gwamna, mu muna shiga Borno. Kaga ai mu ina Najeriya ne, Malam Umar. Ka fahimce ni.
Amma saboda yanayin lokaci din ina so
Saboda haka ni yanzu ni ina tare da takarar Zulum ke goyon baya. Shi za mu zo mu tallata nan rana ita in Allah yadda. Akwai ɗan takararmu da muka yi magana da shi wanda shine choice ɗin Zulum.
To sai kun zo ɗin sai mu tattauna akan wannan.
Sai mun zo.
Ina so mu shiga jihar Kano mu duba wannan ta'annati da wuta wato ta gobara ta kama wannan kasuwa ta Singa, wanda na gani ana lissafi kusan biliyan 5 da wani abu aka rasa a wannan kasuwa, wanda ana gab da kama azumi, kuma galibi kayayyakin masarufi ne suka shiga cikin wannan ibtila'i. Shin ya ka kalli wannan gobara da kuma irin ta'azzarar ta ma da yadda wasu ke ganin akwai sakaci da makamantansu?
To Malam Umar, a matsayina na musulmi, ina cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tunda nake a duniya, bayan 2018 ne ko 17 da aka yi gobara still a Singa lokacin zamanin mulkin Abdullahi Umar Ganduje, ban taba ganin wuta na cin dukiya. Ina kallon bidiyo ina hawaye, ina kau da kai, har ban san kai ƙarshe. Masu ɗaura a status ban kalla, masu irin sharing, ni duk sharri da asara to bana sharing ɗinta. Wanda na tsaftace ma kaina, ni nauyin da Allah ya bani, bana sharing isar da labari marasa daɗi, ba nan murna ko karuwa ba. Amma kamar yadda na ga yanayin da gwamnati ta ɗauki matakin wannan, shi hana ni bacci. Kusan har yanzu ina ta faɗa cewa wai ko yanzu a doron duniyan nan, ƙasa 196 da suke da aka yi recognized ɗinsa a United Nation, akwai ƙasar da Allah ya wa arzikin kasuwa irin Singa, Kantin Kwari, Sabon Gari? To a Najeriya dai babu birnin ke da wannan a dunkule kasuwannin kusan guda uku ne a guri ɗaya. A Najeriya ba inda Allah ya aje dukiya trillions kamar wannan gurin, kamar Kantin Kwari, Sabon Gari, a Singa da Wambai.
kamar
Kusan kasuwanni guda huɗu da suka yi kusan makano tsakiyar Kano zobe, amma babu jirgin kashe gobara guda ɗaya, helicopter da zai tafi da chemical ya fesa wuta ta mutu a cikin minti 10.
Abin takaici ne.
Jirgin nan bai kai biliyan 5 ba, amma an rasa. Yanzu ma na ga tallafin da na gani, Wanda gwamna ya bayar, in dai ba a baki bane, saboda shugabanni yanzu abin tsoro ne. Yan Najeriya mun zama shugabanninmu dukkan su kusan bambancin sa da yan 419 bai da yawa. A sai ga mutum ya faɗa abu, amma ranar aiwatarwa babu ita. An ce za a tallafa musu da tallafi na naira biliyan 10. Abinda na gani a labarai kenan wanda na gwamna na faɗa. To gaske ne irin maganganun da ya saba yi ne a baya? To shine wallahu alamu. Amma dai Malam Umar, a ce a nan Abuja akwai jirgin kashe gobara, amma wai ba zai tashi ana gobara a Kano, ko akwai shi a Port Harcourt, akwai shi a Lagos. Lokacin da Ganduje ake gobara da ya buga wa Lagos waya, kwana 9 aka wuta na ci a kasuwar Singa. Duk wanda ya sani ka tambaye shi, kwana 9, trillions aka ƙone, ba magana billions ba, an durƙusar da wasu ba adadi. Saboda haka to wannan shine takaicin cewa lalle a Najeriya
Wannan ma kwana 2, kusan kwana 3.
Shine mu a Najeriya sunan muna da shugabanni ne, amma bambancin mu da marasa shugabanni, wanda za a ce ƙasar da ba shugaba, to bambancin mu bai da yawa. Saboda haka inda da shugabanci na ƙwarai, ko daga Ghana ne, ko daga Ivory Coast, ko daga South Africa, to ya kamata a cikin awa 1 ko 2 a ɗauko kamfanin da ke kula da Shell ko Total da ke nan Niger Delta su taho da, saboda ana samun gobarar wuta in baka manta ba, su zo cikin minti 30 sun je Kano sun kashe wannan wutar, amma babu.
Kai ma ka yarda da wannan sakaci?
Ai ba ma sakaki ba, ai lalacewa ce ma ta ƙarshe, Malam Umar. In ka ce sakaki, to ai sakaki ne aka shekara 30, 40, 50 a cikin shi ake. Ina fatan ka fahimci, Malam Umar. Kuma kaga da a ce wata rana gidan gwamnati ne ya gobara, ya kusa ƙone, ya ƙurmus, kila daga ranar za a ɗauki mataki. To in ya zama to wai in abin shafi al'umma, wannan fa kasuwannin fa ba Najeriya kawai ne, 'yan Maiduguri kansu, 'yan Gombe taka, 'yan Adamawa, 'yan Naija, 'yan Katsina, har Nijar, har Chadi, har Central Africa, har wannan duk wannan kashin, har daga Sudan ana zuwa a sai kayayyaki daga wannan kasuwannin. Kaga abin da ke nufi gwari-gwari shine kasuwa ce international ta ƙasa da ƙasa, amma babu wani tanaji na musamman na kota kwana da federal government taimaka kasuwar, domin Najeriya ma ya kamata ta alfahari da kasuwar. Bai kamata a ce kawai sai gwamnatin Kano ce kaɗai, misali ba nake baka, za a bar alhakin kula da ita ba. Abin takaici, wai gwamnan Kano ya tafi yana hawan tankar yan kwana-kwana, yana haska da tocila. Takaici kamar ya kashe ni.
To amma dai ya nuna dai.
A to da mun da yake na ai bagara ce, ai mu shugabannin mu yan acting ne, creating content ne.
Ce wanda yake kwance a
Ai na yadda, Malam Umar, ai mataki ne zai ɗauka shi, ai ba zuwa gurin ba ne aikin sa, mataki ne ɗauka shi da kamar ta bashi. Na yadda ya to ai dama dan a sa a Facebook, a sa a TikTok, dama shugabannin mu ai yan TikTok ne, TikTokers ne, TikTokers ne duk shugabannin mu, yan actings ne, kamar a ce artist irin yan film haka, wani abu da su dan faɗa haka su kwantar da hankalin na nesa, amma a aikace abin da ya kamata ya yi, tunda an yi gobar nan ba a yi wata guda ba, har tsohon gwamnan Kano Sanata Kwankwaso ya je wannan gaisu ta je wannan, na san ka gani, da Malam Ibrahim da dukkan dai manyan mutane shugabanni, duk da federal government delegation a wancan karan ba, amma kaga yau da ke an buge da shirin ta siyasa, wanda muna addu'a wannan jirgin na zalunci da cin amana da aka haɗa, Allah ya sa dukkan makiya Kano, makiya talakawan Kano, makiya ci gaban Kano, sai sun gama hawa jirgin nan, Allah ka natsar da shi ƙasa salan gaba ki Ai ta siyasa da ce jirgin siyasa, Malam Umar, jirgin siyasa dama.
Wannan addu'a. To bari na je gare ka, Tolba. Duk da wannan sakaci da shi Sanusi Mustapha Dan Alhaji yake faɗa, amma a gefe guda wasu suna ganin cewa har su ɗan kasuwan akwai sakaci, a ce akwai irin wannan dukiya na biliyoyin naira, amma su ma ba za su iya tanadin kwana-kwana nasu na kansu a cikin kasuwannin nan don tsare dukiyoyinsu ba, sai a riƙa dora wa gwamnati. Ya kake kallon irin waɗannan?
Alhamdulillah, da farko za dan gyara mashi kalaman da yake yi. Su shugaba shugaba ne, abun girmamawa ne. Idan za ka yi magana, ka yi irin maganganun dattawa. Wannan shine na farko. Kuma idan ka duba kasuwanninmu, ba ma iya na Kano ba, ko na Maiduguri da yau shekara kusan 3 da wuta ya ci.
Eh, haka, gab da zaɓen.
Za ka duba kasuwanninmu idan a cike ba bar hanya ba, ko da kuna da motan
Babu hanya.
Ko ta kwanan Babu wurin shiga.
Ba zai shiga ba.
Eh, ƙwarai kuwa.
'Yan kasuwa idan aka ce musu su bar hanya, kaman gani suke kaman an danne musu haki ne.
Sai su ɗauka
Su mai da neman kuɗi nan, ko da za ka nema kuɗi, A bar hanya. Irin abubuwan nan kai musulmi za ka yi lissafi. Wani abu fa wani lokaci dole sai ya faru, sai a bar hanyar da motan zai shiga ya je ya kashe wutan. Wallahi na Maiduguri nan ana gani haka wutan nan ya gama cinye kasuwan nan kakaf, babu inda ma keke ma zai gudu ya je balle mota.
Subhanallah. To wannan da ake zargin su 'yan kasuwan ba sa taɓuka wani abu wajen yin kwana-kwana, sai kowa ya dogara ga gwamnati, daidai ne?
A wannan shi dan kasuwa da me zai dogara? Ai irin ayyukan na ayyukan gwamnati ne, gwamnati ne zai yi aikin. Amma dai don Allah ai haƙuri a bar hanya a kasuwanninmu. Gaskiya yanzu na Maiduguri za ka iya shiga da mota ma ka yi cinikin ka ka fita, tun da wutan nan ya ƙone aka bar hanya.
Oh, yanzu an ɗauki mataki.
Yanzu an ɗauki mataki, in dai ba daga baya ne za a zo a cike a hanyoyin ba. Muna da addu'a kuma Allah ya
Alhaji, akan wannan ibtila'i da yake faruwa, galibi akwai wani abin da ya kamata mu yi magana a kansa, wanda mutane sukan ɗauko waɗansu shaguna, ba ma a na Kano ɗin ba, duk inda aka yi gobara sai ka ji ana cewa ga shagon wani wali, ga shagon wani bawan Allah bai ƙone ba, saboda mutumin kirki ne, yana ba da zakka, sai yana nuna kamar saura da wannan dukiyoyinsu suka lalace mutanen banza Ko ba su zakka ne.
ne. Kamar ko ba sa zakka ne.
Ya kake kallon irin wannan?
Ka san mutane da ba san Allah ba saboda ƙarancin ilimi da rashin zuwa makaranta. Domin a littafin Allah mafi tsarki yana gaya wa musulmai masu imani cewa dan kayi imani ba shine ke sa Allah ba zai jarabce ka da abubuwa marasa daɗi ko na asara ko na bakin ciki ba. Wannan ma Allah alkawari ya cewa bishara ce ake wa musulmai, kun mina shay'i wal khawfi wal ju'i wal naqs min al amwali wal anfus was samarat wa bashir sabirin. Wato dai bishara ce ma cewa ga masu imani kenan. Amma Malam Umar, kamar yadda ka faɗa a Qur'ani din, abubuwa ne na jarabta ma Allah na jarraba bayinsa. Shi yasa annabawan da ya aiko tilkar rasulu Yawa za ga ai daraja daraja ne, wanda ya fi wani za ga abubuwan da ya fesin sai ga suna fin na wani annabi din.
Ya fi jarraba su ma.
Duk daraja ce daga Ubangiji. To saboda haka za ka ga wanda ya tara dukiya din, dukiyar ba alheri ba ce a gare shi. Kaga ai mutumin da Annabi Musa Allah ya haɗa su cewa Hadar, ai da aka je wani guri ya ga jirgin ruwa kwale-kwale ya sa gatari ne ko wani abu aka ya asara misali, kaga ilimi ne wannan.
Hadar.
Sannan katanga ce sai za ta za ta faɗi Sai ya tare ta, sai ce ai wannan katanga in ta faɗi dukiyar iyayensu ne kaza.
Za ta faɗi, ya tare ta.
Ka gane da addini ne wannan. Wato idan nan muka cewa shine akwai abin da ba alheri ba ne a gare ka, wani wannan gobarar ce silar shirye shi ga Allah, kuma shirar dukiyar. Ka gane Malam Umar, ka fahimce ni, ba kowa ba ne dukiyar take zama alheri a gare shi. Wani talauci ne mafi alheri fa a rayuwarsa. Wallahi Malam Umar, magana wasa ba, amma ba a san talauci din. Shi yasa addini ke cewa akwai abin da muna so kuma abin ba alheri ba ne, akwai abin da kuma ba ma so kuma alheri ne. Allah shine mafi sanin wanne ne mafi, wanne ne fi zama daidai din. Saboda haka dai wanda Allah ya jarta da gobara, jahilci ne da rashin sanin Allah ka ɗauka cewa wanda duk ya gobara ko baya fidda zakka ne, don wasu haka suke faɗa ma.
Haka suke faɗa, eh.
Ko kuma a ce babu Alƙur'ani a ciki. Inda Alƙur'ani a cikin shago, to shagon ba zai ci da wuta ba. Ka fahimci? A'a, da ana faɗa haka, Malam Umar.
Faɗi, ƙwarai.
Kalmomi ne na kamar jahiliya waɗanda wanda ba su je makaranta ko kuma ba su da ikon Allah ba, ko mutanen mu na Maiduguri ake ganin cewa kamar baka zuwa gurin malamai ne. Su ba ka san yan uwana na Maiduguri gani ake da in ka samu asara da kana zuwa gurin malamai kana kai masa abin sadaka, suna maka addu'a, misali, da baka yi asara ba. Wato ne gwari gwari, Malam Umar, waɗannan mutanen addu'ar da muke shine Allah ka biya su a irin abubuwa haka, ka maida masu da abin da ya fi abin da suka rasa alheri, kuma Allah ka kiyaye gaba. Amma dai kamar yadda ɗan Barna ya faɗa, na ji daɗi cewa akwai hurumin da yake na gwamnati ne. Ina faɗa ɗazu, kuna ganin kamar na kansu harshe, cewa da lokacin siyasa ya an yi delegation na manya-manyan mutane sun taho daga Abuja, daga jihohi 36 don taya gwamna dawa jam'iyyar APC, bikin murna, wanda wannan bikin murnar kuɗin da aka ci mana mu ba za mu yi Allah ya isa ba, amma kuɗin da aka ware don kawai a tarbi shugabannin da sun taimaki Najeriya, da babu murna akan ka jam'iyya kaza. Dan me ni Sunusi Dan Alhaji in na bar APC yau zan tafi ADC ko zan je PDP ko zan je APGA, za a ana tani murna, a zo ana kashe biliyoyin kuɗaɗe? Ko kuma haka in ina PDP zan dawo APC, me ya kawo bikin murna a halin da ake ciki a Kano? Waɗanda ba su ci abinci ba yau da safe ɗin ba su karya ba, wasu ba su ci abincin rana ba. Malam Umar, albashi ake biya Wa ma'aikatan malaman makaranta da suke koya tarbiyya da ilimi.
Saboda yanayin lokaci.
Eh, ai abinci ne, Malam Umar, wanda inda kuɗin da aka kashe yau a Kano za a dunkule wannan kuɗin a kawo su ƙaramar kuma Gwarzo, na tabbata mahaifata za a inganta mana makarantu ko asibitoci. Amma kash, shugabanninmu sun zo da ta layin hannun hagu. Me zai burge shugaban ƙasa shine aikin gwamna, shi kuma gwamna, shugaban ƙasa shi mai aikinsa shine me zai yi ya burge gwamna. Duk gaba ɗaya an saki Allah, an saki al'umma. Wannan shine takaicin mu.
To Allah ya kyauta. Muna godiya ƙwarai da wannan gudunmawa da kuka bamu. Ina ga duka duka anan zamu dasa aya mu kuma gintse shirin. A madadin bakin namu, Honorable Abubakar Tolba, matashin dan siyasa kuma mai sharhi kan al'amuran yau da kullum.
Ba bare, Malam Umar.
Da kuma amma mazauni Abuja ne.
Mai murya Kashin Shatima.
Da kuma shi Honorable Sanusi Mustapha Dan Alhaji, shugaban Kanawa 44 Local Government mazauna Abuja. A madadin Mr. Suleiman Hassan da kuma Obed wanda suka naɗi wannan shiri, yayin da Mr. Eminu Emmanuel Adebayo kenan ya sada mu da ku. A madadin hukumar gudanarwa ta Kaftan ɗin baki ɗaya, ni Umar M Gombe da na jagoranci shirin nake cewa mu kasance lafiya. Ma'assalam.